Allah alwahidi.
Salamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, shirin da a cikinsa muka saba tanado muku daɗaɗɗen ƙasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa, wato ahlul baitin Nabi. Shirin da a cikinsa muka saba tanado muku daɗaɗɗen ƙasidu na yabo zuwa ga manyan-manyan malamai, manya-manyan sahabbai, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka na san abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke a nan jamhuriyar Nijar da ma a sauran ƙasashen duniya inda kuke kallon ta hanyar taurara ɗan adam, tuni ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu saura kafa a cikin wannan shiri namu naku na masoya manzan Allah, da fatan cewa tsarabar da muka tare da muku a yau za ta ƙayatar da ku, musamman a cikin wannan shiri namu na musamman za a cewa a daidai lokacin da al'ummar musulman duniya muke shirye-shirye tunkara wato sallar maulidi ta ranar wato tunawa da ranar zagayowar aifuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da kusa ga al'ada, kafin mu shiga gadan-gadan a cikin wannan shiri, mukan farawa da aika da dubin gaisuwa da fata alheri ga dukkanin malamanmu da shehunanmu a zawiyoyi a garuruwa daban-daban da kuma zawiyoyi daban-daban, musamman a nan birni mai ba manta da zawiyar Sheikh Shafi da zama Arnasma, inda Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya da iyalanku, na san ana cikin kintse-kintse na tunkarar sallah maulidi, wadda kamar da hukumin ƙasar Nijar suka bayyana za a sallata a cikin daren Lahadi wayewar safiyar Litinin idan Allah kai mu a masallatai za a gudanar da tarurruka na wato raya daren maulidin aifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba tare bata lokaci ba, malamin iji, idan ka shirya, faifan mu na farko a matsayin mabudin kunne, yabo tsantsa zuwa ga fiyan halitta daga bakin Muhammad Sani Aliyu mai sayyidul wara. Malam mai inji, idan ka shirya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya manzona Muhammadu mai Makka da Madina, manzan Allah sanne da sauka baban Zara.
Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara. Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara.
Ya Rasulullahi, ya Muhammadu sirrullahi, ya Habibullahi, katimu anbiya'ullahi, babu ya shi wallahi, qariban indallahi, wajihan indallahi. Ya Allah, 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 salli ala Mahmudu. Ni da farkon fari ina farta wahidin jabbara, masanin sammai har da sansanin ƙasa shi ya tsara. Allah nake nufi mai dare da rana alƙahara. Ya sarki Allah, mu gare mu babu tsumi da dabara. A'a, babu tsumi da dabara. Ilamun can Allah baran hazaka har da zalaka.
Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara. Manzo.
Assalamun lahi alaika annabi sirrin lahi, mai girman matsayi dan Amina tare da Abdullahi, sannu mai daɗin duba mai Madina, sannu aminin lahi. Ya manzan Allah, ƙaunar ka ce riba wallahi, ita ce riba wallahi. Ya sarki Allah, yarda na waƙe Rasulullahi.
Ya manzo na Muhammad mai Makka da Madina, ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara.
Ya Allah, sanyo auliya da ke hidima a gare sa, Shehu Ahmadu Tijjani har da Jiyali ‘ya'ya a gidansa, dan Fodiya shehi na har Da kaulahi gwarzo in yasa. Ya Allah da Imamul Bara wanda muke bayansa, kaji wanda muke bayansa. Mai ƙaunar Allah baban da sai ba ina gaishe sa.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Ya khairul khalqi inda hu khairul da'awati. Aligni mahdi fi zawji altami sallar zati. Saraktu bika maula fil qalbi bal bika wal aswati. Ya jaddal mahdi anzaltu hajatu wal mardati. Ya hajatu wal mardati. Ya hadil umma mu bige ko faqad al inqaz ga manzo.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Ma'arabul arshi asra bihi ila al-mi'raji. Sahabaka ruhu hassa wasalta ila al-adraji. La ahadin yudni maulaya lam yakun fil akhraji. Ma urifa al-haqqu lawlaka fi kulli al-ibraji. Fi kulli ibraji. Ashiku kalmardi ya marshidi khairul anfas ga manzo.
Na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Nai roƙon Allah na daga hannu Allah Allah. Kalamun ce bana mana wake ma'aikin Allah. Allah na yi shukura mai sanya dilwara na gode Allah. Shukuran lillahi Allah barni da manzan Allah. Ka barni da manzan Allah. Komai zan samu tare da annabi na same shi ga manzo.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Har yau har kullum ba kamar ka babu shi wane ne. Annabawa manzanni gare ka sun zamo duka fadawa ne. Duk wani mai girma da ɗaukaka a danka ya zamtowa ne. Wanda duk bai bi ka ba manzan mutum ku ce masa sai ya ƙone. Lalle sai ya ƙone. Ya manzan Allah ƙaunar ka ce na riƙe Mahamudu ga manzo.
Ya manzo na Muhammad mai Makkan da Madina. Ya manzon Allah sannu da sauka baban Zara manzo.
Kaji 'yan magana suka ce wai wata miya sai a makwabta, wata hikima sai a gidan radio da talabijin Tenere. Shiri ne yabo tsantsa zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama, kawai da kuke jin irin waɗannan baitoci masu cike da amana daga bakin waɗannan sha'irai, kamar da kuka ji daga cikin bakin Muhammad Sani Aliyu Mai Saidul Wara a cikin wannan kasida tasa tafiyan halitta. Muhammad Sani Aliyu Mai Saidul Wara, birnin Katsina, Allah saka da alheri, da fatan cewa kana ba mu da kafa ta hanyar hikimar tauraron dan adam a cikin wannan shiri namu na gidan radio talabijin Tenere, Dausayin Ahlul kenan. Tuni dai daga cikin ma'abota kallo da kuma sauraron wannan shiri suka fara wato aiko da wasiƙu wato da kuma sakonnin SMS domin bayyana gamsuwarsu da wannan shiri namu nasa na masoya maza Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman albarkacin wannan wata mai albarka da muke shirye-shiryen gudanar da shagulgullan sallar maulidi ta haifuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad Rasulullah kenan. Daga ciki na sami saƙon gaisuwar ka Malam Bashir Malam Baba, Allah saka da alheri. Kuma zan manta ba, a birnin Damagaram na san kana a zaune a gaban akwatin talabijin ɗinka, Malam Ojo na titin Bugaje, da fatan waɗannan kasidun muka tanado a yau suna ƙayatar da kai. Shirin Dausayin Ahlul, bayan mun saurari wannan kasida ta Malam Aliyu wato Muhammad Sani Aliyu Sayyid mai Sayyidul Wara, za mu je kasidar mu ta gaba. Waɗannan waɗansu su ma almajirai ne, 'yan mata 'yan wata makarantar da ake cema makarantar musu ba hukuna. A cikin wannan kasida da suka yi ta musamman wato ta kasance wato albarkacin sallar maulidi, suka rera wannan waƙa kamar da za ku ji a cikin waɗannan baitoci masu cike da ma'ana. 'Yan magana suna cewa dai waƙa wai bakin mai ita tafi daɗi. Malamin inji, idan ka shirya, musu ba hukuna na lale da zuwan kaɗa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku saurari kasidar Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga makarantar Misbahuddin Islam Baiti Kona, daga bakin yar uwar Ramlatu Shitu, limancin Kona Zaria City. Ai saurare lafiya.
Alo, salamu alaikum.
Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. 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 Farko da sunan Allah Rabbi sarkin halitta. Sarkin da ya yi mutum aljanye maza da mata. Ya fifita manzana Allah dan ya zama shugabanta. Farkon halitta annabi khatimul anbiya ya Rasulullah. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Tsira aminci ya Allahu Rabbi sama'i. Aragun manzana Allah sahibul luwa'i. Alai sahabbana annabi khatimul anbiya'i. Tabi'ai da duka waliyai shehu Tijjani Barhama. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Bayan nai salati fastami'u ayyuhal ibadi. Wannan kasida na yi ta ne dan maulidi. Domin kusan wannan rana ya zarta idi. Ba sami ida a farko ba sai samuwar Rasulullah. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Da an ka haifi ma'aiki ya fi sauran darare. Kamshin da ke sauka wallahi ya fi turare. Alhairai da albarkai a daren ya wuce na ware. Zuwansa ya gyara duniya ya kauda barna sai kulla. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Sanukan zuwansa Rasulillah idan muka lura. Har annabawa mursalai sukan ta bishara. Da mun duba Annabi Isa ya ishe mu ishara. Ya magana tun yana jariri dan ya bisharar Nurullah. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Rabi Rabiul Awwal rana nan kasa mai. Haske garin Maka kowa ina ya haska komai. Aka buɗe ƙofar aljanna da ƙofa ta sammai. Halittu na sammai kasai duk suna marhaban da Rasulallah. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Mu tattaro mazanmu da matanmu ‘yan Misbahu Kona. Mu ɗunguma ya zuwa Maka don mu gaida Amina. Mu je mi mata barka sannan mu taya ta da murna. Ta haifi manzan manzanni shugaban maɗa Nabiyullah. Misbahu Kona na lale da zuwan kaɗa Rasulullah. Amina mun zo ne domin mi miki barka. Ya Allah ya zaba ke kika haifi mai albarka.
Kona na lale da zuwan kaɗaha Rasulallah. Haka gidan radio da talabijin Tenere na lale da zuwan kaɗaha Rasulallah sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka malamai masu kalamar saurara mu, idan ka saurari baitoci masu cike da ma'ana da ke tattare da cikin wannan kasida, dole ka jinjina ma waɗannan bayan Allah irin hikimar da suke ta sarrafa waɗannan bayanai bisa kan tarihin manzon Allah tun daga haifuwarsa da abubuwan da suka wakana a wannan rana, kamar za ku riƙa ji ta ambato a cikin waɗannan baitoci nata. Dole malam ya ci mu jinjina ma waɗannan bayan Allah, da fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, ya ƙara masa basira ta ci gaba da sarrafa baitoci na ganar da mu tarihi da shi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda waɗannan bayan Allah 'yan makarantar musu ba hukuna suka rera a cikin wannan kasida tasu, wadda kuma kuna ci gaba da kawo goyon baku a cikin wannan shiri. Mun samu kiran ku da kuma saƙon gaisuwar ku. Ba zan manta ba da Madam Habu Jula cewa da Hadiza, na san kina ba mu sauraka kafa a cikin wannan shiri, na sa da saƙon gaisuwar ki. Haka zalika Malam Isufu Mamma mai maganin zafi a bakin gidan radio Amfani, da ba zan manta ba da yar uwata Aminiya ta Madam Ahmadu Zai cewa da Afsatu, na sa da saƙon gaisuwar ki. Haka zalika a tarayyar Najeriya ma, kamar da ce muku, ana kallon mu kai tsaye ta hanyar tauraron dan Adam, wato daga ciki ba zan manta na sa da saƙon gaisuwar ka Malam Ali Aliyu Zangon Kamba, Kebbi State a tarayyar Najeriya, na sa da saƙon SMS ɗinka. Allah saka da da fatan Allah Ubangiji ya bar mu akan wannan tafarki na nuna sau da kamna zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama, musamman a daidai wannan wata mai albarka na farin ciki, daidai lokacin da muke shirye-shirye tarban sallar maulidin aifuwar fiyayye halitta insha Allahu, kamar yadda aka tsara a nan Nijar, daren Lahadi wayewar Litinin ake raya wannan dare mai albarka. Shirin Dausayin Ahal Baiti, bayan mun saurari in makarantar musu bahu kona, akwai wannan sha'ira tare da mai gidanta wanda cewa da Muhammad Hafiz Abdallah, tare da wato mai ɗakinsa cewa da Saida Murjanatu Bahar Adam, da kuma wannan baiwar Allah, wannan yarinya Aisha, wadda take rero wannan kasida ta su, kamar za ku ji a cikin wannan faifai na yabo zuwa kafiyan halitta. Shine karo na farko, ko da yake ba tsofin faifai ba ne, amma shine karo na farko muke saka muku shi, ma'ana ambato yabo fiya zuwa kafiyan halitta sallallahu alaihi wasallam. Malamin inji dan ka shirya, Saida Murjanatu Buhari Adam.
Ga ambato, ga abun ambata manzan Allah. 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 Ya Zuljalali kalamin ce, bawanka Hafizu zai zance. Batu ne na so yau mazanyi na gaibul guyubi cikar dace. Alal muqami cikar matsayi, sirrinka wanda ka keɓance. Matsaya mafara madakata, ƙarshen faɗi asrarullah. Labbaika ya mahabuballah. Ni tallafinka nake nema, Allah ba zan iya ɗauka ba. Lamarin ma'aiki ya girma, na tabbata ba dukai ba. Wani kan ya ɗauka daidai shi, wani kan ba zai iya ɗauka ba. Allah ka yarda ka dafa min, na iya tabaraka jallalla. Labbaika ya mahabuballah. Rabbul Qudus kalamin ce, mu faɗa kamar ba mu ne ba. Na faɗe shi kan harshen kudura, lafazin da ba zai canza ba. Na cika da sirrin kumfa ya kunu ko da alifan goce ba. Dan yayi nauyi ga kiraza, sai dai shiru manzan Allah. Labbaika ya mahabuballah. Subhanaka Allah subuhun Quddus sarkin bautawa, hasken ka sirrin nan naka, wai shi nake son buɗewa. Ko da kamar ƙwayar zarra, Allah ka yi mini yarjewa. Na faɗe shi bana tunƙaho, sai dan yabo ga Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Na ganta ga wata ƙofa nan, mai ji ta yani da dubawa. Na gan shi ga wani haske nan, daga Mu riƙe mu bi shi Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Haske cikin hasken haske, hasken da baya kisbewa, komai da shi ya tsaya ya ginu, asalinsa baya canzawa. Shine gaban shine ƙarshen, tsakiyarsa ta gama nashewa. Jama'a mu lura mu hankalta, mu tsaya mu gane Rasulallah. Labbaika ya mahabuballah. Shine cika tun babu cika, sunan ma ba ƙaga ba. Shine isa girma kaiwa, matsayin da ya fi gaban babba. Shine tsiro da ya ta kakayi, komai sarsa yake duba. Shi shi kaɗai ne alƙiblar Allahu kai subhanallah. Labbaika ya mahabuballah. Shine mafi buya buya, lamarin da ya fice boyewa. Shine mafi bayyana zahara, nan hankali ke cazawa. Shine ciki shine a waje, kadarinsa ya fice irgawa. Wallahi al'amarin manzo, masaninsa sai dai jallalla. Labbaika ya mahabuballah. Shine kadai masanin Allah, tun babu baba layinta, tun kan a buɗe sanin Allah, shine ya san shi yake bauta. Ya tsaya yana ta kaɗaita shi, bautar da babu misalinta, matsayin da ba a aunawa, mu tsaya sanin manzon Allah. Labbaika ya mahabuballah. In ya yabe shi ya gode mar, wannan ɗayan ta mukami ne. Allahu shine ma'budu, ma'aiki kwasirrin bautar ne. Gane jiki na tasiri, ruhi amanar zati ne. Ya girma tuntuni yayi nisa, Al-Mustafa asrarullah. Labbaika ya mahabuballah. Mafaka guda rama rama, ba za a kai shi mukami ba. Allah ya ce shi jin kai ne gun wanda duk ba Allah ba. Mai sha da dukkan mai nema, maula ya babba uban babba. Komai yana ɗiban madadi, kasan diddigen manzan Allah. Ga ambato ga abun ambata manzan Allah. Shine ya bayyana boyayye, mabuɗin abin da yake kulle. Shi ɗaukaka ga makaskanta, komai jikinsa yake makale. Gata gurin marasa galihu, domin sa sun zama yan lele. Kai babu sirrin warkewa, wallahi sai manzan Allah. Ga ambato ga abun ambata manzan Allah. Bari dai mu tashi mu ƙara shiga, dan na gani ba kulle ba. Wallahi annabi fardin ne, ɗaya da idan ba gane ba. Shine kadai mai yin zance, Allah ya ce ban canza ba. In ko ya shafe ta shafu, aikinsa aikin jallalla. Ga ambato ga abun ambata manzan
Ga ambato ga abin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin Sayyida Murjanatu Bahara Adam a cikin wannan kasida ta tabo zuwa kafiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Ka ji malam irin waɗannan baitoci tare da hikima na yabo zuwa kafiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Wallahi idan duk lokacin da ake rero waɗannan kasidu ana faɗin waɗannan maganganu na bayyana matsayin manzon Allah a cikin waɗannan kasidu, ka zuciyarka na raya maka baka gamsu ko baka jin daɗi ko kuma tana ɓaci, wallahi ka je ka binciki imanin kamala. Idan dai har da gaske kake kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne ka ji jazaba, ka ji shauki a cikin zuciyarka a daidai lokacin da waɗannan bayan Allah Suke ɗaukaka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar waɗannan baitoci da suke rera a cikin waɗannan ƙasidu zuwa yabo na yabo zuwa gare shi da wato ahalin gidansa, cewa da ahlul baitin nabi ko kuma manyan manyan bayan Allah waɗanda duniyar musulmi ta rasu. Da fatan ana cikin shirye-shiryen sallar maulidi lafiya. Haka zalika na sada saƙon gaisuwar ku daga cikin ma'abuta kuma sauraron shi. Ba zan manta ba, akwai ƙanina wato Malam Muhammadu Mamuna Abdul Malam. Na san kana zama a cikin iyalanka, kana bin masaurar kafa da kai da mai ɗakin taka da yaran naka. Da fatan waɗannan kasidu muke rera muke gabatar muku a cikin wannan shiri sun ƙayatar da ku. Haka zalika ba zan manta daga unguwar Dar Salam Malama Fasuma Shaibu, na sa da saƙon gaisuwarki. Daga unguwar Aerofar ma Malama Hajana, cewa da Majnun Barham, na sa da saƙon gaisuwarki. Ba zan manta ba da Malam Loli Lazare. Za mu je gaba, faifai na gaba. Wannan sha'iri sha'iri ne wanda ke ƙayatar da kuku duka. Allah ya ɗauki abin shi, amma har yanzu kamar yadda Hausa suke cewa wato kwanta ɗin shi na nan buɗe, ana ci gaba da kwarara mashi lada ta hanyar waɗannan ƙasidu da ya bar mana gado da muke ci gaba da saurare, muke kallo kusan yau da kullum. Kuma insha Allahu ya bar guziri mai kyau, ya tai da guziri mai kyau, ya bar tsaraba mai kyau a nan duniya. Za a ci gaba da wato ko da yaushe aika mishi da sakamakon shi a cikin kwanta ɗin shi. Ma'ana wato wannan babban sha'iri ba bako yake gare ku ba, cewa da Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin wannan kasida tasa ta yabo zuwa ga fiye halitta, Assalamu alaika mai girma. Kasidar wannan jinjina ce ko kuma didikasi ne na musamman zuwa gare ki sai da Aminata Adamu. Na san Gurbana Fando kina zaune kina ba mu sauri kafa a cikin wannan shiri, da fatan wannan kasida za ta kata da ki. Malamin inji dan ka shirya Fadar Bege ko ko ce marigayi Fadar Bege a cikin wannan kasida tasa ta Assalamu alaika mai girma sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma, salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma. Abun bautar da ba a gani, tabaraka kai na sa farko, mai dorawa da saukewa da daman tun da na ɗauko aikinka cikinsa ba gajiya, ya rabbi ka sa na yo karko, komai na faɗa ya samu shiga a fadar annabin rama. Komai zance kasansa yake, salati ko in ce tsira, girma da isa ka ƙarawa mu da siru mai dubin shuhura, kowa ya faɗe shi ya ƙare, a faɗa wa faɗi ina saura, girma da isa kwasun tsararo su ɗauke girmamar girma. Ƙaunar ku da masu da ba arabi ita ce kullum ta sanya ni begen da nake wa zaɓaɓɓe nake sashe Tijjani ba zallashe Jilani, hanyar ka tana da nurani, kowa ya biyo ka barhama dan annabi ba shi yin fama. Abarwa mai guri fili na annabi sannu maulana, kai ne ka wuce suna bacci, kai ne ka wuce tsakar rana, kai ne ka tsaya suna zaune kana aikin ma'aikina, kai ne ka haɗe dukanka duka ka miƙawa abin nema. Salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma. Sarkin tinsha makin matuka, waye masanin ka ɓoyayye, shi ne matuƙar da ba mashiga, ka biya shi ka bari shi ba sauye, motsin da ya motsa duk motsi ruhinsa ya raya rayayye, sarkin da ya tsarkake Allah tun babu guri da mai nema.
Tsaunin Allahu kai nisa, waye ka kira shi bai zo ba. Neman ka da gargada da yawa, mun tuba Rasulu mun tuba. Sanadin sanadi ina kake ne, ko da ruhi ba zai kai ba. Wallahi Rasulu sai mun zo, duk mai samu yana nema. Waye ya taya ka kai taka zakin Allah baje karya? Sauran da na ji sukan ka taho, wani ma ya shige cikin bishiya, wani sanda ta yi ya doki ruwa ya miƙe sau ya hau hanya. Ashe aikin na mai ne, kallo Mahamudu fagen fama. Wani sun neme shi ya yi sama, wani ko ya wuce cikin kifi. Wancan ya saka aka yi ruwa, kowa ya mace ya ce ya fi. Waye a cikin yaƙi bayan Mahamudu sha ƙarfi sha ayoyi uban masana, sunansa a san shi ya girma. Farkon aikin zuwa ƙarshe, ashe kai ne uban kowa. Sarkin jiya tambarin gobe, nisan ka nake yi wajewa. Ɗan Abdullahi kai daidai mai yi wa kafirai arwa. Waye ya nufo ka ya numfasa ba a haka gunka mai girma. Salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma. Salamu alaika mai girma, assalamu alaika mai girma. Tilas a biya ka a haddace ayar Allahu mai faɗi. Muhammadu suratul hubbi, biya ka yana yi mun daɗi. Komai aka yi wa Allahu bai karɓa sai da kai mahaɗi. Kai ne sharaɗin ibada ka in ba kai ta zama wasa ma. Gwarzon maka ka kira da yawa an amsawa yake turje. Balken sama mai gari da yawa tilas a jira ka sai kaje. Dan Abdu uban Ƙuraishawa, kai ne ka isar da yardar je. Saman sama sansanin samu samun ka ake kira girma. Jirgin Allahu ka sauka, kowa ya tsaya ba zai hau ba. Ba gaban ka in ba Allah ba, ka bayyana ba guri ɗai ba. Sa gaban ka Allah marubuta har yau ba su kai takardu ba. Yaushe suka ƙara sunaye balle su taho ajin girma. Turmin da ka
Marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin wannan kasida tasa tafiyan halitta sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaika mai girma, mu ma haka zalika. Wanda kuma ba shakka na san wannan kasida masu kallon sauraron ta kayatar da ku. Daga ciki na sa saƙon gaisuwar ku da kiran ku na jinjina. Ba zan manta ba da Alhaji Shehu, na san kana zamani a gaban akwatin talabijin ɗinka kai da iyalanka, kuna ba mu sau da kafa, musamman a cikin wannan lokaci da kuke shirye-shiryen talla, wato na tunkarar sallar maulidi na aifuwar fiye halitta sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika Madam Nura Fatima Ngwar Kano, na sar saƙon gaisuwarki. Malam Usman Abdullahi ko ba Lazare, haka zalika na sar saƙon gaisuwarka. Da fatan cewa yan uwa musulmi ana ci gaba da kintsawa, domin kowa na san da dama daga cikin ku yanzu ana nan ana harama ta zuwa wato bikin maulidi wanda ake gudanarwa a wannan babban zawiya ta wannan gari mai albarka na cewa da cutar. Fatan Allah Ubangiji ya sa a yi ta lafiya a dawo lafiya. Haka zalika ba zamanta ba a zawiyar Sheikh Shaib da zama da sama, inda ba shakka Halifa Ibrahim yake gaita illahirin yan uwa musulmi da su halarci wato lalle wato zaman raya daren maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za a yi a cikin daren Lahadi wayewar Litinin idan Allah kai mu a na masallacin sa dake zawiya Sheikh Shaib da zama da sama. Da fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa. Haka zalika nake miƙa gaisuwa ta musamman zuwa gare ki cewa da abokiyar aiki ta Malama Halima Adamu daga wato gidan radio talabijin Nijar Ventika tana san kina ba mu kafa. Bayan mun saurari marigayi Fadar Bege, za mu je wannan kasida wadda ita da kanta tana katar da ku. Da dama daga cikin waɗanda suka saba kira mu mata wayar mu suka ce idan sun kira ita ce suke ji tana kokawa. Wannan kasida ta wannan baiwar Allah da ta ce da'iman sai manzan Allah, wallahi mu ma da'iman sai manzan Allah. Malamin inji idan ka sanya da Allah suka wani wannan baiwar Allah da'iman sai manzan Allah.
Da'iman sai manzan Allah, da'iman sai zaɓin Allah, da'iman ni ko da yaushe annabi na manzan Allah.
Sai manzan Allah da'iman. Wannan bayar Allah, Allah saka miki da alkhairi. Yabo tsantsa zuwa ga fiyen halitta sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan shiri namu na shirye-shiryen tarbar sallar maulidi ta aifuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba shakka na san al'ummar musulmi da dama a makarantu da gidaje da masallatai da dama sun ɗauki harami da tarbar wannan rana mai wannan dare mai albarka, wato wanda za mu rayawa na maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa, ya ba da kuma halin tsara wannan wato bukukuwa da za mu shirya na raya wannan dare da ma ranar aifuwar tasa Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da kuke ji yan magana, kamar nake ce muku wata hikima sai a nan gidan radio talabijin Tenere. Bayan mun saurari wannan kasida ta da'iman sai manzan Allah, su ma waɗannan bayan Allah na gaba kasida ce suka shirya ta yabo zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke kira zuwa waya manzan Allah ka ja mu mai gaba, kamar da za ku ji a cikin waɗannan baitoci masu cike da hikima. Malami ije, idan ka shirya, ja mu mai gaba ya Rasulallah.
Ina sun kuyo ka duba ni ka bani agaji, in zan durƙushe ka dafa mani kan da in gaji, a filin yabo ka hore mani in ya babuji, ina yo yabon ka kai shugaban annabi ya ji, in manzo ya ji ka yada duka duniya su ji, in kowa ya ji ya roƙa
Manzo jama mai gaba, mu ma ka jama mai gaba. Ba shakka masu kalmar sauraron mu, na san wannan kasida ta ƙayatar da ku. Kamar yadda muke faɗi, wannan shiri yana gudana ne a daidai lokacin da na san cewa 'yan uwa musulmi muke shirye-shiryen tunkarar sallar maulidi ta haifuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda a nan Nijar kamar da hukumi suka tsaida za a gudanar da bikin ne a cikin daren Lahadi wayewar Litinin idan Allah ya kai mu. Kuma tuni na san manya-manyan zawayoyi suka ɗau harami irin su wannan gari mai albarka cewa da garin Cota. Na san al'ummar musulmi da ƙasashen duniya daban-daban tuni suka kamo hanya zuwa wato wannan gari domin halartar babban taron maulidi za a yi. Haka zalika a nan birni mai akwai zawayoyi daban-daban kamar yadda na faɗa muku, wasu maza su gudanar shagulgula na raya wannan dare mai albarka, musamman zawiyar Sheikh Shabi da zama Annasma. Na san Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya sun shirya kasaitaccen biki idan Allah ya kai a wannan dare. Da fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa, kuma za a dagewa da kai hadaya da ba da taimako na musamman domin raya wannan dare mai albarka. Haka zalika nake amfani da wannan dama domin sake gaisuwa ta musamman zuwa gare ki ya sai Damina ta Adamu. Na san kina ban masaurar kafa a cikin wannan shiri. Ba tare wata lokaci ba, malamin inji, bayan mun saurari wannan kasida faifama na gaba mika tana domina.
Mu sunkui da kai gaban annabi zai kula da mu. Mun takura mu kama yabo sai mu warware. Akwai damuwa Muhammadu zai ba mu magani. Mun tsorata masoyi zai tsallakar da mu. Ko ba a sansa ya zama tilas ya bangwani.
Mai sanadin ɗaukaka dalilan alkhairi, in ba kai ba shugaba ba mai yi mana, agunka muke yin bara. Ga ƙoƙon barar mu nan, ba mu a duniya mu tsira gidan layira, wakili mai gaskiya.
Mai sanadin ɗaukaka dalilan alkhairi, in ba kai ba shugaba ba mai yi mana, agunka muke yin bara. Ga ƙoƙon barar mu nan, ba mu a duniya mu tsira gidan layira, wakili mai gaskiya. Ba a zarfafin faɗar sunan ɗa shugaba, sai an yo ladabi gun faɗarsa sai a je gaba.
Ni kuma zan faɗe shi amma ƙauna na sa gaba, kimin afuwa da daɗi sunan mijinta ba.
Ko Allahn da ya yi shi ba kai tsaye ya yi kiransa ba.
Ni kuma ban sake wa in ba sunansa na faɗa ba.
Mu kaskan da kanmu mi ladabi sai mu je gaba. Mu ce annabi Muhammadu mai yaya fargaba.
Ko daga jinsa ka sani Allah bai irinsa ba.
Mukaman da yayya mai bai yi wa waninsa ba, ba zan daina sansa ba, ba zan bar yabansa ba. Mai sanadin ɗaukaka dalilan alkhairi, in ba kai ba shugaba ba mai yi mana, agunka muke yin bara. Ga ƙoƙon barar mu nan, ba mu a duniya mu tsira gidan layira, wakili mai gaskiya.
Ina ma a ce Muhammadu nai zamani da kai, da kullum ina gabanka ina zaune dab da kai.
In kai tafiya marakiya bar rabo da kai, in ka tashi cin abinci ina nan adab da kai.
Ina yin zaman siɗi na ragowar ka ba kai, in kai zantuka in haddace duzantukan da kai, in ka shige gida in kwana a ƙofar gidanka kai, na annabi in ka fito masallaci za mu je da kai.
Ina nan gaban ka komai na bar shi sai da kai, da kai ne na samu dan haka zan tattare a kai, kai min lamani rasula ba zan bar gidan. Mai sanadin ɗaukaka dalilan alkhairi, in ba kai ba shugaba ba mai yi mana, agunka muke yin bara. Ga ƙoƙon barar mu nan, ba mu a duniya mu tsira gidan layira, wakili mai gaskiya.
Ya tsaya ya yi zagaye.
Za mu riƙa tsara baituka na yabo dumu mamaye.
Zan riƙa doka tambura na yabo mi ta zagaye.
Za mu riƙa raya duk daren mauludin mu kewaye.
Allah na roƙi ka bar ni da rai dan ayo da ni.
Allah na roƙi ka karan yamma da arziki.
Allah na roƙi ka tura ni cikin tabarraki.
Allah na roƙi ka duba ni ka bani lamani.
Allah na roƙi ka sada ni da daha bashari.
Allah na roƙi ka tare mini duk kuɗin gari.
Bai annabi bai wa iyalan mijinta
Mai sanadin ɗaukaka dalilan alkhairi, in ba kai ba shugaba ba mai yi mana agunka muke yin bara. Ga ƙoƙon barar mu nan ba mu a duniya mu tsira gidan lahira wakili mai gaskiya. In ba annabi ba ba wani mai daɗin faɗa, don kuwa duk abin da za ka faɗa ba abin faɗa.
In ka zurfafa cikin faɗarsa dole ka har haɗa da khairin da ya yi da sharrikansa duka farfaɗa.
Shi kuma annabin ma alkhairi dole a faɗa, tun daga samuwarsa har yau daga ban abada, iyo salsalarsa har ƙarshe je ka faɗa.
Wai na masu ja bayanin da na yau ku nuna ɗa wanda ya zam kamar hakan ai wallahi babu da.
Kowa ka sani jikinsa akwai daudar faɗa, ba annabi ba shi ko ba za a yi irinsa ba. Mai sanadin ɗaukaka dalilan alkhairi, in ba kai.
Wallahi waɗannan bayan Allah sun sance yabo, sun cancanci yabo. Masu kallon sauraron mu, kamar yadda kuke ji, yadda kuka ji waɗannan baitoci, na san da dama idan dai akwai soyayya manzo Allah a cikin zuciyoyinku, wallahi dole ku ji shauƙi da daɗi lokacin da kuke jin waɗannan baitoci ne zuwa gare sa. Daga cikin nasarar saƙon gaisuwar ka Malam Abubakar Ngozar Magande da kai da mai ɗakin ka, kuna zamana a gaban akwatin talabijin ɗinku kuna bin mu sau da kafa. Kuma in magana kan cewa wai laifin daɗi karewa, wannan faifai shiri na ƙarshe, mun kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ba ma za mu yi muku bane muka saba ga al'ada ba saka muku faifai na ƙarshe, domin kuma mun kawo bakin tuka tuka bakin tuka, lokacin mu ya cika. A nan za mu tattara irin yana mai namu, amma idan Allah ya ra'ina muku albishirin cewa ko dai daren maulidi ko kuma safiyar maulidi, insha Allah akwai shiri na musamman da gidan radio talabijin ta ne da zai tanada, shirin Dausayin Albeti, wanda za mu gabatar muku da shi. Amma sai a nan gaba ne za a tabbatar mana da lokacin da za a gabatar da shi, ko dai daren maulidi a cikin dare ko kuma safiyar maulidi da safe idan Allah ya kamu, sai a tarbe mu a cikin shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere. A madadin malaman suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, musamman akan na'ura cewa da Malam Kadar Seku, ni jagoran shirin nake ce da mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima agulik wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kira alo na Amina maganar suna salli ala sayyidil wujud Muhammad ya bahar nabi.
يا
Allah alwahid.